Ya ce salam, ina muku fatan alkhairi. Wallahi wannan shiri ya taɓa ni sosai, domin kuwa na kasance yar boarding school saboda mahaifina yana son na yi karatu, amma mahaifiyata ba ta son na yi boarding school saboda haɗuwa da munanan ƙawaye. Na haɗu da wata ƙawa a boarding school, kwanar mu ɗaya, kuma ita tana da ƙoƙari domin ita take koya mana darasin lissafi da biology. Lokaci zuwa lokaci tana yawan cewa mu yi wasan ƙirji, ina ƙin, ina nuna mata babu kyau, domin mahaifina malamin soro ne, ya karantar da malamai da dama a jihar nan. Wallahi tun ina yi mata wa'azi sai da ta ja ra'ayina muka fara irin waɗannan wasanni na taɓa-taɓen ƙirji. Na tambaye ta waye ya koya mata wannan wasan, ta ce wata prefect ce ta koya mata, kuma yanzu ma ta yi kandi. Yanzu haka masu irin waɗannan halayya akwai su a cikin SS2, SS3 da SS1. Haka muka ci gaba da rayuwa har muka yi kandi, muna tare kuma muna ci gaba da irin waɗannan mummunar ɗabi'a. Na taƙaice muku labari na, na yi aure, ina ci gaba da wannan ɗabi'a har ta kai muna ci gaba da wannan ɗabi'a da ita, kuma mijina matafiyi ne, ga shi ba na yarda da shi. Duk lokacin da ya yi tafiya, idan zai dawo yana sanar da ni ranar da zai dawo. Ranar da ya yi tafiya bai sanar da ni ba, ya dawo kwatsam ya tarar da mu muna irin wannan ɗabi'a da wannan ƙawatawa wadda ta koya min wannan ɗabi'ar. Haka mijina yana kuka ya sake ni. Mahaifina ya sa ni a gaba na gaya masa dalilin da ya sa na baro gidan mijina, na kasa gaya masa. Ƙarshe dai mahaifina ya kirawo mijina ya roƙe shi Allah ya sanar da ni, ya sanar da shi dalilin da ya sa ya min saki har uku. Ya kwashi labari ya gaya wa mahaifina yadda aka yi, yadda ya same ni da ƙawata, kuma ga shi ba na yarda da shi. Wallahi wannan shine sanadiyar rasuwar mahaifina, saboda ciwon zuciya ya kama shi a wannan lokacin. Gashi yanzu ina fama da kuraje a matancina, ga wari da nake yi yanzu haka na rasa me yake damuna. Wallahi ƙawata ta cuce ni, ta lalata min rayuwa. Ina fatan iyaye za su kula gurin yin ƙawance da 'ya'yansu, musamman a boarding school da ma sauran gurare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan na boarding school din, na samu mata sun fi dozin uku, sun kusa 50 waɗanda suke da dangantaka da ni kala-kala, daga ɗalibai zuwa 'yan uwa da sauransu. Wasu ma na manta da yadda dangantakar mu take, har suka iya samo contact ɗina, suka kira ni, suka gaya min wannan abin.